ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 24 da watan 6 shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 6 da watan 1 shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 20 na 15 a cikin wannan sura ta Ali Imran, inda za mu tashi aya ta 54 a jeren giyar karatutukanmu a wannan masallaci. Wannan shine darasinmu na 83. Muna jaddada cewa a kowace rana ta Lahadi ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa a wannan gari na Tawa, 99.5, waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ana sanya wannan karatun ne daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na safe. Muna nan a cikin bayanin Annabi Isa alaihi salam da gwagwarmayar da yake nan gayi da wanda Allah ya turo sa zuwa gare su, wato Bani Isra'il. A darasin da ya gabata mun ga ci gaban bisharorin da mala'iku suka ci gaba da mana na Maryam alaihi salam na cewa wa rasulan ila Bani Isra'il.
Sannan wannan ɗanɗan naki zai kasance ma'aiki na Allah zuwa ga Bani Isra'il. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, sannan zai gaya musu cewa lalle ni na zo muku da hujjoji wanda suke nuna cewa ni manzo ne daga Allah, daga Ubangijinku, kuma waɗannan hujjojin suke. Anni akhlaqu lakum min at-tin, daga cikin waɗannan hujjojin ina iya in mulmula muku ƙasa ka hay'ati at-tayr, wanda za ta yi kama da tsuntsu, fa anfuku fihi, sai na yi busa a cikin ta, fa yakunu tayran bi iznillah, sai ya zamanto tsuntsu mai fira da izinin Allah. Annabi Isa daga cikin mu'jizarsa, to lalle zai iya mulmula wani abin da yake so ya mulmula na dabba, musamman tsuntsu, sai ya busa mata rayuwa, ya ce ta fira da izinin Allah, kuma haka za ta tashi ta fira. Wa ubri'ul akmaha, ya ce ina warkar da wanda aka haifa da cuta ta ba sa gani, wal abrasa, da kuma masu cutar baras. Wa uhyil mauta, kuma ina iya tayar da waɗanda suka mutu da iznillahi, da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, sannan zan riƙa labarta muku duk abin da kuka ciwo ko kuma wanda za ku ci. Wa ma tadakhiruna, da wanda kuka taskance a cikin fi buyutikum, a cikin gidaddashin ku, shi ma zan labarta muku me kuka baro. Inna fi zalika la'ayatan lakum, Annabi Isa ya ce lalle wannan aya ce gare ku akan ku yi imani da ni cewa manzo ne daga Allah. In kuntum mu'minina, idan kuna miƙa waya ga Allah, ku mu'minai na, to ya kamata ku yi imani da Ubangiji wanda ya turo ni. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, sannan kuma zan gaskata ko ina gaskata abun da ya wuce gabani na na at-taura. Saboda ku Yahudawa, ku Bani Isra'ila, kun san muhimmancin at-taura a cikin ku. To ni ban yadda hukuncin da at-taura ta zo da shi ba, a'a, zan ma karrara wannan at-tauran ne da Annabi Musa yayi amfani da ita. Wal uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, sannan za halitta muku sasha abunda cikin at-taura aka haramta muku ci. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da ayoyi, hujjoji bayyananni daga Ubangijinku. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah sannan kuma ku mini da'a a matsayina na manzo daga Allah. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, Ubangiji Allah lalle shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, dan haka ku bauta masa. Haza siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Ku bauta ma Allah Ubangijinku kuma Ubangiji na. Wannan shine wasiya Annabi Isa wanda ya zo ma Bani Isra'il da ita. Wannan shine saƙon da Annabi Isa ya zo ma Bani Isra'il. Ga hujjoji sun bayyana, ga mu'ujizoji sun bayyana, gashi nan in ma mutum yayi imani, in ma mutum ya ƙi imani. Babu wata hanya ta uku saɓanin haka, tunda hujjoji sun tabbata cewa shi bawan Allah ne, hujjoji sun tabbata cewa shi ma'aiki ne wanda Allah ya turo sa. To ba wani abu da mutum zashi a wannan lokaci sai dai yayi imani da shi ko kuma ya kafirce masa. Dan haka Annabi Isa bayan ya ambata musu waɗannan hujjojin gaba ɗaya, Allah da kansa yake cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya hango kafurci ga waɗannan mutanen cewa ba za su yi imani ba, ƙala sai ce da su man ansari ilallah, suwa za su kama mini wajen shiryar da mutane akan tafarkin Allah, suwa za su tahowa tare da ni, saboda kowa ya kafurce, to suwa za su tahowa tare da ni dan a kama a ɗaukakar da addinin Allah, suwa za su taimake ni akan haka? Qala al-hawariyun, sai ya samu hawariyawa waɗansu matasa guda 12 suka ce nahnu ansarullah, mu za mu zo mu kama a tayar da addinin Allah, mu mataimaka na ga addinin Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad, kuma kai Annabi Isa ka shaida bi anna muslimun, mu masu miƙa wayan mu ne da Allah. Rabbana, suka ce ya ubangijin mu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abun da ka sabkar, wattaba'ana rasul, kuma mun bi wannan manzon naka Annabi Isa, faktubna ma ash-shahidin, ka rubuta mu cikin masu kafa shaida. Wannan daga cikin abun da za mu ɗauka a wannan ayoyi na farko, duk iya wa'azin mai wa'azi, duk daɗin muryan mai wa'azi, duk iya yadda ya iya zaƙulo bayanai ya ba mutane hujjoji, to lalle imani abu ne wanda in Allah ya ga dama zai shiryar da mutum ya karɓa.
Annabi Isa duk gaba ɗayan hujjoji ya bayyana musu na sure da cewa shi manzo ne daga Allah, su yi imani. Amma wannan bai sa ba gaba ɗaya suka yi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ambaci irin haka lokacin da yake neman waɗanda za su kama masa, lokacin da mutanen Makka Qurayshawa suka nuna ƙiyayyar su gare shi, suka nuna ba za su yi imani ba kwata-kwata. Manzo Allah yana bibiyar mawasimul hajj, yana cewa wa zai kama mini da tayar da wannan addini na Allah. A wancan satin mun karanta a cikin Rahiqul Maktum har ya samu mutanen Madina aka yi bai'atul aqba al-ula was-saniya a shekara ta 11 da shekara ta 12 bayan turo sa a matsayin manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya samu kansa irin haka. Wannan shine lamarin da Annabi Isa ma ya samu kansa a ciki. Dan haka dan ka zo ka gaya wa mutane gaskiya ba su karɓa ba, don wannan abun ya dame ka. Kai dai ka isar da sako daga ubangijinka. Ma ala rasul illa al balag. Duk wanda aka ce shi dan sako ne daga Allah, to aikinsa kawai ya isar da wannan saƙon ne, shi kadai ne aikinsa. Amma imani wani abu ne wanda Allah madaukakin sarki yake shiryar da shi a zuciyar wanda ya so daga cikin bayonsa. Allah ya shiryar da mu akan tafarki madaidaici. Dan haka dan ka ga gaskiya mutane ba su bi ba, dan wannan abun ya dame ka. Dan ka ga gaskiya mutane ba su yi imani ba, dan wannan abun ya dame ka, ka isar da naka. Allah madaukakin sarki shi yake shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Annabi Isa bayan ya ambata musu haka, ya nemi waɗanda za su kamawa a ɗaukakar da addinin Allah. Dan haka babban malami Professor Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin tafsirinsa yake cewa na Awdahul Bayan, yana da kyau duk wani wanda yake kira zuwa ga da'awa ta addinin Musulunci ya samu waɗansu mataimaka da za su kama masa a wannan da'awa. Mutum ba zai iya shiryar da kansa ba, ko ba zai iya yin da'awa ba shi kaɗai, ko malami ba zai iya yin malamtakarsa ba shi kaɗai, sai ya nemi waɗanda za su kasancewa tare da shi a matsayinsu na hawariyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kowane annabi yana da hawariya, hawari na shine Az-Zubair. Idan dan haka kowane malami ya dace ya samu waɗanda suke kusa kusa gare su, wanda suke kusa kusa gare sa, wanda zai riƙa karantar da su wannan addini, ya koya musu ilimi nagartacce wanda su kuma za su tafiya su yada. Wannan Annabi Isa ya nemi waɗannan hawariyai wanda suka yi imani da shi, sannan kuma suka ce ya zama shaida akan cewa su musulmi ne, sannan suka roki Allah akan wannan imanin nasu, Allah ya rubuta su cikin masu kafa shaida. Sannan abu na uku, inji malam, wanda za mu ɗauka a waɗannan ayoyi, za mu gane cewa lalle abin da yake gaskiya shine ka raida da gaskiya, sannan kuma ka yi aiki wajen tabbatar da wannan gaskiya. Kun ga waɗannan hawariya me suka ce? Sun yi imani da Allah, sannan kuma Annabi Isa ya kasance shaida akan haka. Bayan nan kuma sai suka ce wata ba'anar rasul, mun bi wannan manzon naka. Sannan kuma ba wai sun faɗi ne ba da bakin su cewa sun bi manzon Annabi Isa, a'a, sai da suka yi haka a aikace. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasul, ga mu mun yi imani Allah da abun da ka saukar, sannan mun bi wannan manzon Annabi Isa, faktubna ma ash-shahidin, ka rubuta mu tare da masu kafa shaida. Kun ga sun yi imani, imani na gaskiya da halshe, sannan kuma ayyukan su ya nuna cewa lalle imanin nan nasu yana nan. Amma da zaka ce kai imani ba tare da an ga kana aikin imani ba, to wannan aiki, wannan imanin naka da saura. Da an ga kana aikin imani amma a halshenka da zuciyarka babu wannan imani, to shi ma imaninka da saura. Da haka mai risala ya ce imani shi na kafurta da halshe, sannan kuma zuciyarka dama ta kudurce, kuma a ga kana aiki da hannayenka. Wannan shine imani a wajen gaba ɗayan malaman ahlus sunna wal jama'a. Sannan imanin nan yana ƙaruwa, kuma imanin nan yana raguwa. Imani yana ƙaruwa idan mutum yana ayyuka na alkhairi, yana yawaita su. Sannan imani yana raguwa lokacin da mutum ya zamanto yana aikata abubuwa na saɓa Allah. Allah ya ƙara imanin mu. To Annabi Isa waɗannan da suka bisa sun gaskata sa, sannan kuma a faɗarsu kuma a aikin su haka suka yi. Wannan kalma ta faktubna ma'ash shahidin, ka rubuta mu ya Allah tare da masu kafa shaida. Malamai daban-daban sun yi ƙoƙarin fassara me ake nuhi da wannan kalma. Magana ta farko shine sun yi nemi Ubangiji Allah ya sanya su a cikin masu kafa shaida Akan waɗanda suka yi imani da cewa Annabi Isa annabi ne daga Allah, sannan kuma sun yi imanin da Allah wanda ya turo Annabi Isa. Wannan shine kafa shaida ta farko. Kafa shaida ta biyu, kamar yadda malamai suka ce, shine kama daga cikin su akwai Ibn Kasir da sauran malamai, Allah ya rubuta su cikin masu kafa shaida, su ne al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za su kafa shaida ga gaba ɗayan manzanni abinda suka zo sun gudanar da shi da al'umma su, kuma sun gayi ba su ɓoye ba. Ko wani annabi zai zo, al'umma annabi su za su kafa masa shaida akan abinda ya zo da shi, lalle ya isar. Annabi Nuhu zai ga cewa lalle ya isar da sako daga Allah, ya zo ya gaya mutanensa abin da yake daidai, har ma ya yi shekara guda 300, 1050 a cikinsu yana musu gargaɗi, yana musu wa'azi. Kuma ya yi amfani da kowane lokaci da ake amfani da shi, ya yi da dare, ya yi da sahe, ya yi mutum guda, ya yi cikin taro, duk gaba ɗaya ya yi waɗannan halayen dai ya isar da mutane akan abin da yake daidai na bauta ma Allah shi kaɗai. Wa zai kafa maka shaida kai Annabi Nuhu? Annabi Nuhu ya ce akwai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke da Alƙur'ani. Mu kuma za mu kafa shaida cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzira qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin an ibudullaha wattaquhu wa atiun. Haka Annabi Nuhu za mu ambace cewa lalle a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah yake cewa lalle ya turo ka zuwa ga waɗannan mutanen kuma ka isar da sako. Har Allah da kansa yake cewa ka rayu cikin su kana isar da sako har shekara 1000 ba shekara 50. Ko wani annabi haka ake yi. To sai an zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake cewa a kowace rana, a wannan rana kowane zai gudanar da sako wanda aka zo da shi, waje ina bika ala haula'i shahida. Ku kuma za mu kawo ku kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kafa shaida akan wannan al'ummar taka. Waɗannan ayoyin da aka karanto su, manzo Allah sai da ma ya zubar da hawaye saboda abun da ke ciki. Yau ma ya ake cewa cikin Suratul Nisa'i? Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru kandanta. Daidai wannan gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zubar da hawaye yana kuka saboda shi zai kafa shaida ga al'ummarsa. Da haka manzo Allah yake nan daidai sirati yana Allahumma sallim sallim, sannan kuma shi yake da shafa'atul uzma. Kenan mun gane cewa Annabi Isa ya isar da sako gaba ɗaya, kuma waɗannan hawariya suna roƙon Allah ya sanya su cikin masu kafa shaida, suna neman samu martaba ta irin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawmal qiyama, mu ne al'umma na ƙarshe a zawwa, sannan mu ne farko waɗanda za su shiga aljanna a yinin kiyama. Da haka ba wanda ya kai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja har a inin kiyama. Da haka Allah ya kira ta da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance fiyayye al'umma wadda aka yi a zamani kuma wadda ba za a taɓa yi irin ta ba, saboda kuna umarni da abu mai kyau a yi, kuna hani akan mummuna. To Annabi Isa, waɗannan hawariya suka ce Allah a sanya mu cikin masu kafa shaida. Kun ga su ma sun kasance tare da Annabi Isa a duk inda zashi suna tare da shi domin yaɗa addinin Allah. A kowane sako zai shiga, a duk inda yake suna nan tare da shi, suna ɗauka abun da yake cikin Injila, sannan su ma suna ƙoƙarin ganin cewa addinin Allah ya yaɗu. Bayan wannan ya ƙare, Allah ke cewa wa makaru wa makarullah.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Na'am, Allah yake cewa wa makaru, sun ƙulla makirci, wa makarallah, Allah ya maida musu makircin akan su, wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu maida makirci. A bayan Annabi Isa ya gano kafirci gare su, to waɗannan mutanen da ta tabbata cewa sun ƙi gaskiya, ba dan wannan gaskiyar ba gaskiya bace ba, a'a, sai dai saboda sun yi musunta a zuciyarsu. Don haka suka yi almakaru ga Annabi Isa. Almakarkin da suka yi shine ƙoƙarin kashe Annabi Isa, ƙoƙarin yi masa abun da baya da kyawu. Don haka suka mamaye gidan da yake da shi da waɗannan hawariyan nasa. Wannan abun da suka yi a wancan lokacin, akwai sarki wanda ya kasance kafurina, suka zuga sa da sarki cewa ga wani yana hana mutane su bi ka, ya ce shi manzo ne daga Allah, amma ya samu waɗanda suka goya masa baya, waɗansu matasa irin zamanin sai a ce marasa kumiya, wanda suke tare da shi, wanda suka kama masa ayi waɗannan abun. Don haka sarki, mutane za su bijire maka fa, Zaka rasa wanda kake sarauta. To kaga duk wanda yake da wani shugabanci ya aka ce masa ga kujerarsa tana rawa, wannan rawan duk abin da za ta sa zai sa ta yi rawa, ya kamata a tumɓuke sa. Shi ma ya hasala akan Annabi Isa da waɗannan hawariyawa, ya ce aje a hallaka su. Waɗannan mutanen suka zo suka zagaye inda Annabi Isa yake, suka shirya zawwa a kashe sa. Lokacin da suka zo, Allah ya ce wa makarallah, sai Allah ya maida musu makircin zuwa gare su. Malaman tafsiri sun bayi magana guda biyu akan yadda aka yi wannan lamarin. Na farko suka ce sun tura ɗaya ne daga cikinsu ya tafi ya gano ya Annabi Isa yana nan ko a cikin wannan gidan tare da waɗannan mutanen. Lokacin da wannan mutumin ya zo, to sai aka yi masa siffa irin ta Annabi Isa. Annabi Isa shi kuma lokacin da suka shigo, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi kamar yadda za mu gani. Lokacin da shi yake ce musu Annabi Isa fa babu shi, ya yi sama, suka ce to ga ka, ya ce ba shi ne ba, aka ga kawai sai suka kashe wannan mutumin da suka tura. Shine wa makarullah, Allah ya maida musu makirci gare su, kashe ɗaya daga cikin su suna aza Annabi Isa ne. Malamai na tafsiri na biyu suka ce Annabi Isa da kansa lokacin da wannan abun zai faru, ya nemi ɗaya daga cikin waɗannan hawariyan da yake tare da shi, wane ne zai raida Allah ya ba sa irin siffarsa, shi kuma Allah zai ɗauke sa, amma sakamakonsa shine shahada, sannan kuma aljanna makoma. Aka samu wani sarmayi ya tashi ya ce ya raida da wannan abun. Da haka aka yi Allah Maɗaukakin sarki ya maida sa irin siffa ta Annabi Isa, Allah ya ɗauke Annabi Isa, aka kashe wannan mutumin wanda ya shahada, wanda kuma sakamakonsa shine aljanna. Shine Allah ya maida musu makircin da suka zo yi na su kashe Annabi Isa, kuma sai Allah ya ci galaba a kansu akan ba su kashe Annabi Isa ba, sai suka kashe wani shi ma ai daga cikinsu ne, saboda sun yi imani da Annabi Isa. Don haka wannan abun da Allah ya maida musu na makircin da suka yi, kun ga ya koma gare su, sheke kenan ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma irin haka ta faru gare sa. Allah yake labarta cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Aka ka irin abun da aka a wannan aya a can irin wancan wuri. Allah yake cewa kafurai sun taru sun yi mitin domin su gani me ya kamata a yi maka. Wasu suka ce liyusbituka, a yadda za shi ne za a kamo shi a ɗame sa gaba ɗai a wahal da sa. Wasu suka ce a kashe sa, wasu suka ce a hidda sa daga cikin wannan garin gaba ɗai. Allah ce sai ya maida musu makircin su akan su. Wannan abun lokacin da manzo Allah zai barin garin Makka, kun san Sayyidina Ali a cikin tarihi cikin sira shine ya ɗauki inda manzo Allah yake kwana har ya zo ya kwanta a wannan wurin. Manzo Allah ya fita lokacin da suka zo su masu yini sun zagaye gida da cewa kowace kabila ta bado mutum ɗaya, kowace kabila ta bado mutum ɗaya, sai a samu sai a musu bugu guda. Kenan cikin kabila ba iya faɗa da duk kabila. Banu Abdul Muttalib ba su iya faɗa da duk kabiloli wanda suka turo mutum guda guda, sai dai su ba da diya haka. Haka aka ce suka ce a cikin sira. Lokacin da waɗannan mutanen suka zo, shaƙiye masu ƙarfi suka zo suka tsaya a wurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba sa nasara, ya fita suna bacci har yake karanta wasu ayoyi daga cikin suratul Yasin. Lokacin da ya zo yana karantawa, waja'alna min baina aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun, har yake doki ƙasa ya zuba musu. Sai lokacin da suka falka suka iske gashi nan saman gado, ashe Sayyidina Ali ne. Kun ga har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ayi yankurin kasesa kamar yadda aka yi ma Annabi Isa. Annabi Isa Allah madaukakin sarki ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu mai da martani. Wannan tabbatar da siffa ce ta almakru ga Allah, ta yin makirci. Amma makirci muƙabalin amma sannan karama. Amma makirci kai makirci, to wannan ba siffa ce ba daga cikin siffofi na Ubangiji. Amma a yi makirci kai kuma karama, to wannan siffa ce wadda ta dace idan mutum an mai ya ɗauki fansa akan haka. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa shine wanda yake alkhairin masu mai da makirci. Daga nan sai Allah yake cewa
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Na'am.
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, Allah yake cewa iz qala Allahu ya Isa, Allah ya ce ka tuna ma al'umma ka labarta musu yayin da Allah ya ce ya Isa, inni mutawaffika, ni mai karɓarka ne, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaukaka ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilul ladina taba'uka, zan sayya waɗanda suke mabiyanka ne, fawqal lazina kafaru, saman waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyama, har tashin qiyama. Summa sannan ilayya marji'ukum, gaba ɗaya ilayya marji'ukum, gaba ɗayan ku za ku koma ne zuwa gare ni. Fa hukumu bainakum, iyukum ci tsakanin ku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abun da kuke saɓani a cikin sa. A wannan aya Allah yake cewa ya kai Annabi Isa, lalle ni mai karɓarka ne. Wannan kalma ta inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, malaman tafsiri sun kai sun ka akan menene take nuhi. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni mai karɓarka ne sannan kuma zan ɗaukaka ka zuwa gare ni. A maganganun malamai suna da yawa a wannan gaba, tana ɗaya daga cikin ayoyi ko kuma gaɓoɓi wanda aka ma fassarori masu yawa a cikin Alƙur'ani. Duk waɗannan maganganun suna koma ne da maganganu guda biyu zuwa uku na malamai. Malamai na farko suka ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni mai karɓarka ne sannan kuma in ɗaukaka ka zuwa gare ni. Karɓa a wannan wurin ana nuna Allah Maɗaukakin sarki zai sa ko zai ɗauki Annabi Isa da gangar jikinsa sannan kuma da ruhinsa a ɗaukaka sa zuwa ga sama. Sannan kuma wannan karɓa da aka ce karɓa ce a cikin bacci, za a ɗaukarsa yana bacci a tafi da shi a sama. An gane ko? Wannan shine abin da malamai da farko suka ambata game da wannan kalma ta mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Annabi Isa zai yi bacci, sannan za a ɗaukarsa da ruhinsa, sannan da gaggar jikinsa a yi sama da shi har zuwa ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Malamai na biyu suka ce wannan kalma ta inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya a barta akan zahirinta. Allah ya ce lalle ni mai karɓarka ne, mai karɓar rayuwarka ne, sannan kuma zan ɗaukakar da darajar ruhinka daga cikin ruhuka na annabawa wanda ake tanadinsu a sama, ruhuka na masu imani da Allah. Kenan masu wannan magana ta biyu, a gare su Annabi Isa ya mutu, ya rasu, saboda wannan kalma ta mutawaffika kalma ce wadda za a barinta a zahirin cewa mutuwa ce ake nuhi, mutuwa alal haƙiƙa. Annabi Isa ya mutu. An gane ko? Sannan wannan warafi'uka ilayya ana nufin ɗaukakar da daraja, za a ɗaukakar da darajarka, za a ɗaukar da darajar ruhinka ya kasance tare da ruhi na annabawa wanda za su wanzu har tashin kiyama za a tada su. Wannan shine kauli na biyu na malamai. Kauli na uku, malamai da suka ce akwai at-taqdim wa at-ta'khir a cikin aya. Inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama wa mutawaffika. Suka ce saboda wawun ba ta nuna atafi, ba ta nuna jeren giya, abu haka yake tsare, babu saɓani a ciki. Yana nuna cewa ni mai ɗaukaka ka ne zuwa ga sama. Kenan Annabi Isa an ɗaukaka sa zuwa ga sama, sannan kuma za a tsarkake sa daga cikin waɗanda suka kafirta, za a sanya mabiyansa masu daraja akan waɗanda ba su bi sa ba har inin kiyama, sannan kuma za a ɗauki rayuwarsa a gaba. Kaga su ma suna koma da ƙauli na nawa? Ƙauli na nawa? Na farko, wanda suka ce bai mutu ba, an dai ɗaukaka sa an yi sama da shi. Imam Tantawi bayan ya yi kaito waɗannan maganganu na malamai sai yake cewa Amma abin da rayuwa take natsuwa a kansa, rayuwa ta mutum musulmi yana natsuwa ne akan ƙauli na malaman farko wanda suka ce Annabi Isa an ɗaukaka sa zuwa ga sama. Abinda ake nuhi da mutawaffika ana nuhin wafatu naum, ba mutuwa ba ta mutuwa. Idan kalma ba a zahirinta take ba, kalma za a yi mata tawili akan ana nuhin wafatu naum. Suka ce ga hujjoji kamar haka. A cikin Alƙur'ani Allah yake cewa wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar summa yab'asukum fihi liyuqda ajalun musamma. Allah yake cewa huwa allazi yatawaffakum bil-laili, shine wanda yake karɓar ku da dare, yake karɓar rayukanku ko kuma yake karɓar ruhinku ko kuma yake karɓar ku kwana. Saboda a gaba aka ce wa ya'lamu ma jarahatun bin nahar, sannan kuma ya sa abun da kuke aikatawa a cikin wini. Kenan duk wanda yayi kwana kamar ya yi kamar ya mutu ne. Dan haka an kira kwana da cewa kamar mutuwa. Duk wanda ya ce ana ɗaukar wannan aya da muke fassarawa ta inni mutawaffika da cewa mutuwa ake nuhi, to ka kenan duk wanda koye bacci za a ce ya mutu ba zai tashi ba. Sannan kuma aya ta biyu Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah yake cewa ya tawaffal anfusa hina mauta, shi yake karɓar rayukan ɗan adam lokacin da suka kwanta suna bacci. Wanda Allah ya so ya tsaya daga can rayuwarsa da ta tsaya sai a ce wani ya mutu. Waɗanda kuma Allah ya nufa ta rayuka za su dawo, to da mutum ya dawo kuma sai ya tashi daga bacci. Wannan ita ma aya an kira bacci da cewa mutuwa. To da haka malamai suka ce wannan ayoyi suna nuna cewa kalma ta mutuwa ta zo, amma kuma ba ta nuna mutuwa ta hakika, tana nuna bacci na. Sannan kuma a cikin Alƙur'ani kalma ta mutuwa ta zo alwafa a matsayin mutuwa mutuwa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa game da mala'ikun da aka turawa karɓar rayuka cewa in aka zo karɓar rayukan ɗan adam menene tawaffahu rusuluna, manzanninmu sai su karɓe su. Aka yi amfani da kalmar alwafat, wannan yana nuna mutuwa mutuwa. Sannan kuma ga hadisi da ya tabbatar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya tashi daga bacci yana cewa alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya islamiyya masu da ce ko manzo Allah yana godiya da Allah wanda ya rayar da mu ba'da ma amatana, bayan ya matar da mu. Wannan shi ma ba mutuwa bace ai ta hakika, mutuwa ce ta bacci, saboda an ce bacci dan uwan mutuwa. Dan haka wannan kalma ta wafat, malamai suka ce, malamai masu kauli na farko suka ce waɗannan hujjoji ne a Alƙur'ani da hadisi wanda suke tabbatar da cewa lalle kalma ta mutawaffika ba mutuwa ce ba ta haƙiƙa, a ana nufin wafatu naumu ne, lura da Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, da kuma huwa allazi yatawaffakum bil layli, da kuma alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Sannan kuma hujjojin su nabi suka ce hadisai sun zo mutawatirai, hadisai sun zo mutawatirai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewa Annabi Isa bai mutu ba, zai dawo a ƙarshen duniya. Kan dan waɗannan hujjoji na da sai mutawatirai. A cikin Alƙur'ani ma akwai a cikon hujjojin waɗancan malamai da Allah yake cewa wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah wa ma qataluhu, Allah ce ba su kashe shi ba, kun kenan bai mutu ba, wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Ko sai aka ce mi wa in min ahli alkitabi illa la yu'minunna bihi qabla mautihi. Allah ya ce ba wani ahlul kitab face zai yi imani da Annabi Isa, Allah ya ce qabla mautihi, kan da ya mutu. Sannan kuma sai a gaba aka ce wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Wannan aya karara tana nuna Annabi Isa bai mutu ba, zai mutu a gaba. Mun gane ko? Ina wannan kauli da hujjojin waɗannan malamai na kaulin farko cewa bai rasu ba, bai mutu ba, abin da ake nuhi da wannan gaba wafatu naumu ne, lalle kun ga hujjoji ne masu ƙarfi. Sannan hujjojin su nabi suka ce hadisai mutawatirai da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna Annabi Isa zai dawo a ƙarshen duniya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai mutawatirai. Hadisai mutawatirai su ne wanda ba su karɓar cewa da gaske aka yi ko ba da gaske ba, sun tabbata ko ba su tabbata ba, wannan ba su karɓa. Da an ce maka hadisi mutawatiri na, to abin da ya dace da kai kawai kai imani da abin da ya zo da shi. In na aiki ne ka aikata, in na hannuwa ne kuma ka hannu. Sannan wannan kalma ta hadisi mutawatir ya kasu kashi biyu a malaman mustalahul hadis. Akwai mutawatir lafazan wa ma'anan, sannan kuma akwai mutawatiran ma'anan la lafazan. Mutawatiri wanda lafazinsa da ma'anarsa duk abu guda ne ake nuhi, duk abu guda ake nuhi ga hadisi mutawatiri. Kamar hadisan da suka zo akan a kama hannu a sallah, kaga abin da ake nuhi kawai a kama hannu a sallah, lafazi haka irin yake zawwa. Ko kuma hadisin da manzo Allah yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyalijin nar, duk wanda mini ƙarya da gangan to wuta ita ce makomarsa. Sannan wannan yana nuna mutawatiri ne waɗannan hadisai, amma mutawatiri da ma'anarsa da lafazinsa. Sannan akwai hadisai mutawatirai wanda akan ma'ana abinda ake nufi kenan, kamar hadisan da suka zo akan shayin hufi, an nuna manzo Allah ya shayi hufi a wurare daban-daban, abinda ake nunawa tabbatar da shahi akan hufi ko akan safa. Sannan akwai hadisai wanda suke nuna zawar Annabi Isa a ƙarshen duniya, su ma hadisai ne da suka nuna ma'ana ɗaya, abinda ake nufi zai zo a ƙarshen duniya kenan bai mutu ba. Wannan shine ake nuni da hadisi mutawatiri. Sannan akwai hadisi ahad wanda yake karɓar sahihi, hasan da da'ifi, kamar yadda duka ƴan musallau suka sani. Wannan nan duka suna cikin irin su Tadribur Rawi ko kuma littafin Imam Al-Hakim na Ma'rifatu Ulumul Hadis, ko kuma a nan ƙasa ƙasa irin Taysir Musalul Hadis ko na Amar Abdul Mun'im Salim ko kuma na Dr. Mahmud Tahan. To wannan dai hadisi mutawatiri ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah yake cewa da Allah tabbata gare sa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yushiku ayyun zala an yunazzila Isa, lalle yayi kusa Annabi Isa ya sabko Ibnu Maryama hukman adalan, zai yi hukunci akan adalci ko shugaba ne adili. Yaqtulu Dajjal, Annabi Isa shi zai kashe Dujal a ƙarshen duniya, a ƙarshen rayuwa, a ƙarshen lokacin alkiyama. To Annabi Isa shi zai kashe Dujjal. Mun san daga cikin alamomi na tashin alkiyama mayya akwai zawwar Dujjal a duniya. Dujjal yana nan, akwai ma waɗanda su gansa a cikin sahabbai, akwai wanda ya gansa musamman Tamim ibn Aus dari ya gansa. To Annabi Isa shi zai kase sa a ƙofa wanda ake ce ma ƙofar Lud. Sannan kuma wa yaqtul al-khinzir, Annabi Isa zai kakkashe aliddu wanda suna ga a cikin Injila an halitta musu cin aladai, wannan kuma ƙarya ne, Annabi Isa zai kashe su. Wa yaksiru salib, kuma zai karya cross, wannan abun da aka yi haka aka ce Annabi Isa na, shi ma Annabi Isa zai karya waɗannan abubuwa. Wa yada uljizya, kuma zai sanya ma duk wanda bai imani da shi ba jizya, duk wanda bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba jizya. Wa yafidul mal, mazala ce dukiya za ta yawaita, amma ka zo kana neman wani ga ɗan dukiya ga ce a inda ɗazuna yanzu mun wuce ma muna da kowa zai yi kuɗi. Daka ce Allah ya kai ka wannan lokaci. Idan fata Allah ya cika maka da imani kowane lokaci ne, Allah ya cika mana da imani kowane lokaci ne. Manzala ce dukiya za ta yawaita, ina ma son kuɗi, to kuɗi za su yawaita, kowa yana da kuɗi, kowa ya zama millionaire da milliardaire duk gaba ɗaya an zama. Sannan manzo Allah yake cewa za ya kasance ba wanda za a masu shada a duniya sai Allah, Allah kaɗai za a bauta ma. To daga nan za a turo a wannan iska wanda zai ɗauka rayukan muminai, da ƙarshe kuma alƙiyama ta tashi. Kenan wannan hadisi mutawatiri kuma wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim yana tabbatar da cewa Annabi Isa zai zo a ƙarshen duniya. To wannan kenan yana nuna muna kalma ta inni mutawaffika ana nufin ɗaukaka Annabi Isa zuwa ga sama da gangan jikinsa sannan da ruhinsa. An gane ko? Wa rafi'uka ilayya shine ɗaukar da shi zuwa sama. Karɓar rayuwa kuma shine a cikin wannan baccin da muka ce. Allah ya ce wa mutahhiruka minal ladina kafaru. Allah ya ce za mu tsarkake ka daga waɗanda suke kafirai. Ashe kafirai duk inda suke to su najasa ne. Kamar yadda Allah ya ambace mushrikai ko innamal mushrikuna najasun. Allah ya ce mushrikai najasa ne. Kafirai ma duk inda suke da mushrikai gaba ɗayan su najasa ne. Ba ana nuhin najasa ba wanda in ya taɓe ka sai ka wanke. A ana nuhin najasa ma'anawiya. A karan kansa shi najasa ne, amma baka ganin ta kai a karan ka, a ba ganin ta haka dai ya taɓe ka ce sai ka wanke. An gane ko? Kenan najasa ce Ma'anawiyan ba hissiyan bace ba, wanda balantana in ya taɓe ka ce sai ka wanke. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce zai tsarkake Annabi Isa daga waɗanda suka kafirta, ya kasance ya bar su. Waja'ilul ladina tabauka, Allah ya ce za mu sanya waɗanda suka bi ka, waɗanda suka yi imani da kai, waɗannan hawariyawa da duk wanda ya kasance ya yi imani da Annabi Isa, Allah ce za mu sanya su fawqal lazina kafaru, saman waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyama, har zuwa inin kiyama. Kenan duk waɗanda suke mabiya ne Annabi Isa, mabiya Annabi Isa wanda suka yi imani da cewa shi manzo ne daga Allah, wanda suka yi imani da cewa shi bawa Allah ne, to Allah zai sanya su ne saman wanda ba su ba har tashin kiyama. Kun ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, sannan muka tabbatar da bawan Allah ne, sannan kuma muka raida da abun da ya zo daga shi daga wurin Allah, musulunci ne, kuma mun raida da cewa lalle duk annabawan da suka wuce baya gare sa ko gaba gare sa, lalle su ma mun yi imani da su, kuma mu ma muna cikin waɗanda suke saman kafirai har tashin kiyama kenan. Dan haka duk wanda yake Kirista yayi imani da Annabi Isa kuma yan musulunta, a yanzu ya musulunta, to yana da sakamakon ladarsa so bi a wurin Allah. Kamar yadda manzo Allah yake cewa a cikin sakonnin da ya ta rubuta ma shugabanni, wanda za mu gani a gaba a cikin wannan sura, daga cikin abin da manzo Allah yake rubutawa: aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marrataini. Kai imani, ka miƙa wuya, za a baka ladarka so biyu, daraja biyu gare ka, ta imani da Annabi Isa da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai wanda suka samu irin wannan daraja, kamar yadda Allah ya ce a ƙarshe ƙarshen wannan sura, wa daga cikin ahlul kitab Allah ya ce akwai wanda suka yi imani bima unzila ilaika wa ma unzila ilaihim, su yi imani da abun da aka saukan maka da kuma abun da aka saukan musu. Wannan yana nuna akwai wanda suka yi imani. Ko yanzu aka samu wani Kirista ya ce ya musulunta, dama mabiyin Annabi Isa ne a da, ya musulunta, ya shigo cikin addinin musulunci, za mu karɓe sa da hannu biyu, kuma martabarsa da darajarsa kamar kowane musulmi na da yake rayuwa a duniya. Wanda ya fi tsoron Allah shine mafi kusa a wurin Allah, ba wanda ya musulunta ba jiya ko wanda ya musulunta yau. Wanda ya yi daraja a wurin Allah to shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Idan ya musulunta a yau, ya fi ka imani, ya fi ka gaskatawa, ya fi ka aiki na ƙwarai, to lalle zai zamanto ya shiga gaban ka, kai da aka haifa ma a cikin musulunci. Don haka duk wanda ya zo ya musulunta a cikin Kiristoci, to suna da darajar su so biyu, ta imani da Annabi Isa sannan kuma da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa summa ilayya marji'ukum, sannan kuma ilayya marji'ukum, gaba ɗaya za a komar da ku zuwa gare mu. Allah ce gaba ɗaya al'umma za ta koma ne zuwa ga Allah a ranar tashin kiyama. Fa hukumu bainakum, Allah ya ce in yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abunda kuka samu saɓani a ciki. A wannan kalma ta sabanin da aka samu shine bayan Annabi Isa Allah ya ɗaukakar da shi, ayi sama da shi. Su waɗanda suka kashe sa ko suke ikirarin cewa sun kashe sa saboda sun kashe mai kamarsa, kamar yadda Allah ya ce ba su kashe shi ba, sai dai an musu misayar sana. Su wannan ba a sanya su a cikin waɗanda suke saɓani, saboda su da ja kafirai na. Mun gane ko? Kenan lokacin da Allah madaukakin sarki ya ɗauki Annabi Isa aka tai da shi sama, aka yi sama da shi, to kuma waɗanda suka yi imani da shi sai suka rabu kashi huɗu. Kun ga akwai kashi na farko wanda bai yi imani da shi ba kwata-kwata, wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu, waɗanda suka yi imani da shi imani na gaskiya, bawan Allah ne, manzan Allah ne, kuma ya zo dan ya ce ku bauta ma Allah shi kaɗai. Wannan su ne kashi babba. Kashi na uku suka ce a an ɗauke sa an yi sama, don haka ya ɗauki ɗanɗansa. Suka ce Annabi Isa ashe ɗanɗan Allah na. Kashi na huɗu suka ce Annabi Isa ai shi ma ne za a bauta ma, in ba Allah ba ba wanda zai yi sama. Kashi na ƙarshe suka ce mammasakin da ta haife sa ita ma Allah ce, shi ma Allah ne. To waɗannan kashi na ɗai da kashi na uku da na huɗu da na biyar duk gaba ɗaya kafurai ne. Allah ya kafa shaida akan cewa laqad kafara allazina qalu Inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah duk ya ce kafirai ne wanda lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitab kenan na farko, sai aka ce wal mushrikin. Wannan yana nuna kashi na ɗaya da na uku da na huɗu da na biyar duk gaba ɗaya kafirai ne. Kashi na farko na biyu wanda suka yi imani da cewa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba, ba Allah ba, to wannan su ne masu imani wanda Allah zai sa suna da daraja sama waɗanda suka saba, suka kafirta, ko wanda suka yi gululi suka wuce iyaka game da lamarin annabi Isa. Wannan abun kun ga kai tsaye ne fa abun ya faru. Kenan imani da ake zancen ka riƙa nema Allah ya tabbatar da imani gare ka dan da ka zame ne. Waɗansu suna iya zamewa kai tsaye tun ba ta ko ina ba. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Da haka annabawa cikin addu'o'insu da suke yi to akwai cewa tawaffana musliman, Allah a karɓe mu muna musulmi dan da su zame. Allah raba mu da gwabcewa da zamewa. Waɗannan mutanen sun ci gaba akan waɗannan aƙidun nasu har zuwa shekara ta 300 da haifuwar Annabi Isa. Bayan waɗannan shekarun aka kafa daula ta Constantinople, shugabanta Kirista ne wanda ya zo don ya ɓata wannan addinin na Kiristancin na ƙwarai. An gane, ya yi musu kanisosi, tun da dai kun ce shi ya kamata ku bauta ma, shi Annabi Isa, to ya kamata ku yi wani wuri wurin bautarsa mana, a yi wani cross kinsa a riƙa bauta, sai ya ɓadda su. Wannan shi ma abun ya ci gaba da dogewa har aka ɓata addinin gaba ɗai. Aka rubuta, aka yi ƙari, aka yi injila, aka sauya injila ta gaskiya ta ƙwarai, aka yi ƙari, aka sa abun da ake so ciki da hayya waɗannan masu mulki da magoya bayansu. Aka ɓata addinin Kiristanci na gaskiya tun a wancan lokacin. Yanzu kaga shekaru kam masu yawa ne, kenan wajen shekara 1700 da aka ɓata addinin. Tunda muna 2024 ne ko? To tun a wancan lokaci aka ɓata addini. To yanzu ya za a yi kace akwai Kirista na ƙwarai? Idan dai na ƙwarai na, wa ya dace ya bi? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo ya musulunta. To lokacin nan ne ya zamanto na ƙwarai. To Allah madaukakin sarki yake cewa wannan saɓanin to za a raba su a gaban Allah. Allah zai nuna kukun ƙetare. Gashi nan ma Allah yake cewa fa ammal ladzina kafaru.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Na'am, Allah yake cewa fa ammal ladzina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, wa u'azibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Allah ya ce za ni musu azaba, azaba wadda take mai radadi, mai tsanani a nan duniya da lahira. Wa ma lahum min nasirin, ba za su samu wanda zai cece su ba a gaban Allah. Wa ammal ladzina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladarsu. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Wannan aya tana nuna cewa lalle za a raba hukunci a gaban Allah. Wannan saɓanin da suka shiga da rudani, ko waɗanda suka kafirta, ko waɗanda suka ce shi ɗan ɗan Allah ne, ko wanda suka ce abin bauta ne da shi da mamarsa. Wannan saɓanin da suka yi, Allah yake cewa fa ammal lazina kafaru, amman kafurai wanda suka kafurce mai da wanda suka ga waɗancan miyagun maganganu, fa wa'azibuhum azaban shadidan, Allah ce zai azabtar da su azaba mai tsanani, ba ta wasa ba, azaba mai tsanani, azaba mai girma Allah zai musu fi duniya, a nan duniya. Azaba mai tsanani, inji Imam Sa'idi alaihi rahmatullah, ya ce a nan duniya na farko Allah zai kaskantar da su. Duk inda ka iske wanda bai bi ba Annabi Isa ko yake gayan waɗannan miyagun maganganun Game da Annabi Isa, to kaskantacce na duk inda yake, ba wani mutum ne ba, sannan kuma zai kasance bai cikin rayuwa mai daɗi a nan duniya. Wannan fa a nan duniya ga kaskanci, ga rashin rayuwa mai daɗi. Allah ce wal akhirah, a lahira ma suna da azaba mai tsanani, shine azaba wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Kuma wannan wuta idan sun shiga, lalle ba za su sake fitowa ba har abada, saboda su ne waqudun nar, su ne makamashin wuta, wanda suka kafirce ma Annabi Isa ko wanda suka ga miyagun maganganu a kansa. Allah ya ce wa malahum min nasirin, kuma ba wanda zai taimakon su, ba wanda zai taimakon su gaba Allah, balantana ya ce ya tsamo su akan wannan azaba, ko ya zo ya zamanto gatan su, ko ya zo ya cece su, ko dan uwansu ne, ko wanda ya sa su a cikin wannan abun na, lalle baya iya taimakon su, saboda a lahira kowa nafsi nafsi yake yi. Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Radda dukiya da diya ba su iya wadatar da mutum da komi sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya mai imani. Allah ya sa mu zo da zuciya lafiyayya a lahira. Sannan kuma a inin kiyama wani ɗan ɗa ba zai amfane ka komi ba, ko matarka ko ƴan uwanka. Allah ce li kulli mri'in minhum yawma izin sha'anu yughni. A ran tashin kiyama to kowa abun da ya dame sa na yake tunani, ya zai kasance, wuta za shi ko aljanna. Allah ya sa wannan lokacin mu muna cikin masu tafiya aljanna. Annabi Isa waɗanda ba su bisa ba, Allah ya ce da wanda suka ga miyagun maganganu gare sa suna za azaba mai tsanani a nan duniya da lahira, kun ba sa da mataimaka. Wannan hannunka mai sanda na ga mabiya bayan waɗannan kafurai wa ko waɗannan masu miyagun maganganu, su gane cewa waɗannan da suke biye da su ba su iya wadatar da su komi a gaban Allah. Kenan inda shi babban bai samu mai taimako ba, to ga ina da wanda yake bin baya gare sa? Kaga ba ta yadda za a yi taimaki kansa, balantana ma ya taimaki wani. Kenan duk wanda ya kasance mabiyi ne ga waɗanda suka kafirta da Annabi Isa ko wanda suka ga miyagun maganganu gare sa, to abin da ya dace ya tuba, ya nuna cewa Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan ɗan Allah ba kuma ba abin bauta ba. Bawan Allah ne, ya zo da addini wanda a bauta ma Allah shi kaɗai, ba za a haɗa sa da kowa ba a wurin bauta. Don haka Allah yake cewa wa ammal lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Annabi Isa, suka yi imani da abun da ya zo da shi, suka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne. Allah ya ce wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari wajen tabbatar da wannan imanin nasu da manzan Allah Annabi Isa. Waɗannan mutanen ko suka tabbatar da gaskiyarsu da manzan ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ce fa yuwaffihim ujurahum, za a cika musu ladarsu gaba ɗaya, ba za a tauye musu komi ba, za a ba su ladarsu cikakka. Wannan shine sakamakon su aljanna, Allah ya sa mu a ciki. Allah ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. A wannan wurin ana nufin zalunci na shirka. Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Allah baya son azzalumai masu hada shi da wasu wurin bauta ko masu miyagun maganganu akan Annabi Isa, Allah baya son su. Wannan yana nuna Allah yana son masu imani, wanda suka yi imani da annabawansa, wanda suka yi imani da manzanninsa, su ne Allah yake so. Baya son azzalumai wanda suke mushrikai ne ko kafirai. Don haka baya an kare ka hujjoji gaba ɗaya, an nuna ɓangarori daban-daban, kowa ga inda ya kama. Masu gaskiya, masu imani da Annabi Isa, sakamakon su lada mai yawa a aljanna, Allah ya sa mu. Waɗanda su kuma suka kafurce masa ko suka ga miyagun maganganu, su kuma tun a nan duniya za su ganin sakamako, sannan a lahira Allah zai wuta da su. Bayan an kawo waɗannan hujjoji, Allah yake cewa zalika nataluhu alayka minal ayati. Wannan fa labari ne muke baka na ayoyi wanda suka faru, labarin Annabi Isa, labarin mammasana na Maryam da aifuwarta, labarin Zakariya da aifuwar ɗanɗansa Yahaya, labarin gidajen da Allah ya zaba. Ai tun ta aka fara ko inna Allah astafa Adama. Waɗannan labaru Allah ce nataluhu alayka minal ayati, muna labarta maka su ne dan su Larabawa su gane cewa kai Annabi Muhammad manzo kake, Allah ya turo ka.
Dan in ba manzo ba, ba wanda zai iya sanin waɗannan labaru masu daɗi, masu kyau, wanda ke cike da abu wanda zai iya gyara mutum, kuma zai cike da abu wanda kafuri zai gane yana akan kuskure. Allah ce wa dhikril hakim, da abin ambato mai cike da hikima. Waɗansu malamai suka ce abin ambatan shine Lauhul Mahfuz, inda gaba ɗayan labarun suke da kuma duk wani abu da aka rubuta tun farkon duniya har ƙarshen ta. Waɗansu kuma suka ce a Alƙur'anin ne wanda yake abin ambato kuma mai cike da hikima. Ku ji yadda ake taka ayoyin daki-daki, kashi-kashi, ba a saba ma komi ba. Aka ga labarin zaɓin da aka ma gidajen, aka ga labarin Annabi Zakariya, aka ga labarin aifuwan na Maryam, aka ga labarin yadda ita ma ta haifi Annabi Isa, aka ga hikimomi da ayoyi da mu'ujizozi wanda aka ba Annabi Isa, aka yi ta kawowa, daga ciki akwai kaza, daga ciki akwai kaza, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wal kaji abun sai daɗi. Allah ce wannan labari na mai cike da hikima, in ba Alqur'ani ba, ba inda zaka samu haka. Aka bayani daidai, ba a saba ma komi ba, babu kon gaba kon baya, babu rishin daɗi, babu shiga ƙwaƙwalwa ta rude, babu rudewa. To wannan sai Alqur'ani. Dan haka Allah yake cewa wadhikril hakim, da abin karantawa, abin ambato mai cike da hikima. Amma duk wanda zai zo ya maka bayani, zaka ga cewa kai inda ma bai ce kaza ba, kai inda ma ya rage, inda amma Alqur'ani ana karanta maka zaka ƙara jin daɗi, ya ƙara natsuwa, ya ƙara natsuwa a zuciyarka. Allah ya tabbatar da Qur'ani akan zuciyoyinmu. Allah ya ba mu mu haddace sa, Allah ya ba mu mu haddace sa, hadda ta ƙwarai, hadda mai kyau. Allah ya ba mu wannan. Sannan Allah ya datar da mu aiki da abun da ke cikin sa. Allah ya datar da mu aikin da abun da ke cikin sa. Allah ya sanya Alqur'ani ya zamanto jagoran mu a duniya da lahira. Allah ya sa ya zamanto jagoran mu a duniya da lahira. Allah ya sa Alqur'ani ya zamanto wanda zai ceton mu. Muna karanta, muna hauhawa, muna tafiya aljanna madaukakiya. Allah ya taimake mu a duniya da lahira. Allah ba mu zaman lahiya a garin mu. Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Allah ya sanya mun albarka a cikin duk abun da muke yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.